Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah. Babi na 68. Ana da buƙatar ta samu hutun zuciya da ƙwaƙwalwa sosai, saboda jininta da ya ƙi sauka, wanda hakan babbar barazana ce a gare ta. Kaduna. Time ɗin da labarin haihuwar ya iso wa Gwaggo, tana tare da su Najima, gaba ɗayansu ne a falon suna cin abincin dare. Anti Safiya ce da ta shigo gaida Gwaggo a karo na biyu, ta zo da labarin haihuwar. Ai kuwa nan da nan falon ya kaure da murna daga wajen su Najima. Dama ba su da zance sai na haihuwar da irin shagalin da za a yi a ranar suna. Gwaggo ta ja mugun tsakin da ya ba su mamaki. Suka zuba mata idanu suna son sanin me yake faruwa. Kallon yadda ta wani taɓe baki kafin ta ce, Allah shi raya ya yi wa abin da aka samu albarka. Ta dai jawo kanta haihuwar bakwaini ana zaune ƙalau. Nasrin ta yi tsigil ta dubi Gwaggo ta ce, Gwaggo, bakwaini aka haifa dama? Ai na ɗauka har 9 months ɗin yayi ne. To garin yaya hakan ya faru? Ba tare da wani ɓata lokaci ko rufa-rufa ba, Gwaggo ta ce, saboda Adnanu ya sake tare saki uku domin ba shi da buƙatar ci gaba da zama da fasika. Gabaki ɗaya Gwaggo ta sanya wutar kawunan 'yan matan ya ɗauke da jin waɗannan kalamai kamar saukar ruwan sama. Najima ta waro idanuwanta waje duka tana dafe ƙirji ta ce, saki kuma Gwaggo? Ta dalla mata rara ta ce, wai kuna nufin Zainabu bata baku labarin abin da ya faru a Kano da muka je ba ne? Cike da son jin haske Nasirin ta ce, wallahi bata faɗi ba, ni dai na ga kamar hankalinta ba a kwance yake ba. Gwaggo ta ja dogon tsaki tare da fara zayyane musu komai A to Z, ta kai ƙarshe da faɗin, to fi sabilillahi ya ba zai mata saki uku ba. Ai wallahi ni na ma ga ƙoƙarinsa da a zafin zuciyarsa da tun a can bai yi mata mugun duka ba. Hannatu ta gama ɓata wayanta ta kuma fita a raina. Shi yasa wannan haihuwar ba zan yi murna da shi ba sai mun je gobe idanuna sun gane min da waɗan yayi kama. Gwaggo ta kai ƙarshen maganar tana sakin wani tsakin. Anti Safiya ta ɓata fuska cike da jimami ta dubi Gwaggo ta ce, Allah shi kyauta, gaskiya abu bai yi daɗi ba Gwaggo. Wallahi hakan na faruwa sosai, ki ga mace da aurenta amma tana bin mazan banza saboda kawai son abin duniya. Wasu kuma saboda mazan ba su da lokacin su ne suke faɗa wannan hanyar. Sai kawai fatan Allah ya tsare mana imanin mu. Gwaggo ta ce cikin sauri, amin. Aiko dole bala'i da masifu su yi mana yawa a rayuwa saboda fasadin da ake aikatawa. Mu da ba mu san da kalolin masifu irin wannan sosai ba, a ce mace har da ciki a jikinki kike bariki babu kunya bare tsoron Ubangiji. Na yi tur da Hannatu na kuma tsine mata albarka domin ta cutar da Adnanu. Anti Safiya ta yi murmushi tana baiwa Gwaggo haƙuri kafin ta yi sallama da ita akan cewa za su wuce gidansu da suke sauka idan sun zo. Saboda Baba Ali yana da gidansa na kansa a Malali da duk inda sun zo nan suke buɗewa su shiga. Gwaggo ta yi musu sai da safe, su masu Aisha suka yi sallama da su Nasrin cike da jimamin abin da ya faru da Edi da Hanna. Bayan tafiyar su ne Nasrin ta dubi Najima ta ce, ni ban ji daɗi wannan abin kunyar da ya faru ba. Me yasa Anta Hanna za ta aikata irin waɗannan ɗanyen aikin? Najima da kanta ya gama kullewa. Ta dago ta dubi Nasrin ta ce, Nasrin, ban san me zan ce ba, domin abin ya firgita ni matuƙa da gaske. Dama abubuwa da muke karanta a takardu gaskiya ne suna faruwa? Shikenan ya Edi ya sake ta, ba za ta sake zuwa nan ba Nasrin? Ina son ta wallahi. Ina ganin mutuncinta. Ban taɓa tunanin za ta iya aikata irin wannan ƙazantacciyar rayuwar ba wallahi. Naj ta kai ƙarshen maganar tana jin damuwa sosai a cikin zuciyarta, domin gabaki ɗaya bata ji daɗin wannan masifa da Hanna ta jefa kanta a ciki ba. Nasrin ta buɗe baki za ta yi magana kenan. Edi Dukku ya shigo falon, bakinsa ɗauke da sallama. Nasrin ta amsa sallamar tana isa gare shi da fara'a ta ce, congratulations yayi Edi. Allah shi raya mana baby boy. Edi Dukku ya saki ƙaramin murmushi ya amsa ta da faɗin, amin, thank you sis. Nasrin ta kau da kai tana ji tamkar ta tambaye shi gaskiya game da labarin da Gogo ta ba su, amma ta san ko da wasa ba za ta taɓa iya wannan kundin balar ba. Ya dinga takawa cikin wani irin slowly ya isa cikin falon tare da samun sita ya zauna. Ya wani limshe idanuwansa yana rasa me ke masa daɗi. Najima kamar ba za ta gaishe shi ba, ta yi masa barka da samun ƙaruwa ba, sai kuma ta ga rashin dacewar hakan. Ta tashi ta isa kusa da inda yake zaune ta ce, yayi Edi, ina yini? An samu ƙaruwa, Allah shi raya mana baby boy. Edi Dukku jin sassanyen muryarta a kusa da shi, sai ya buɗe manyan idanuwansa ya sauke a kansa. Cikin wani irin slow voice ya furta, thank you. Najima ta jinjina kai tana juyawa ta nufi hanyar shigewa room ɗinta. Muryar sa ta dira a kunnuwanta time ɗin da ya furta, Naj, please dafa min indomie, amma bana son egg yau. Najima ta wayoyo ta dube shi tana mamakin me yasa shi yin laushi ne wai yau. Tunawa da ta yi da labarin da Gwaggo ta ba su, sai kuma ta ji tausayinsa ya fara kama ta. A karon farko bata yi magana ba, ta juyo ta nufi hanyar kicin, tana jin tasirin idanuwansa biye da ita har ta ɓace wa ganinsa. Gwaggo ta fito daga ɗaki ta same shi zaune ya wani limshe idanuwansa. Ta ƙaraso ta zauna kusa da shi tana faɗin, "Adnanu, me ke faruwa ne na ga kayi haka? Ko kana son matarka har yanzu ne?" Edi ya dubi Gwaggo da wani irin firgicin da ya haska a cikin idanuwansa. Cikin wani irin murya ya furta, "Haba Gwaggo, me yasa zaki min wannan maganar? Dama can ina son ta ne, bare kuma yanzu? Gwaggo, just pray for me kawai. Akwai abin da ke damun zuciyata ne da ake son yi min barazana da rayuwata akan samun sa." Gwaggo ta waro ido cike da damuwa da zallar ƙaunarsa ta ce, "Allah sarki Adnanu, maza sanar da ni damuwar taka. Matuƙar ina da ikon sama maka mafita, na yi maka alƙawarin zan sama maka." Edi ya ɗan taɓe baki da cije lips ɗinsa ya ce, "Zan sanar da ke Gwaggo, akwai abin da nake jira ne." Gwaggo ta jinjina kai ta ce, "To shikenan Adnanu, Allah ya baka abin da kake nema duniya da lahira. Ashe kuma Halimatu an sauka, gobe dole mu juya zuwa Kano kenan. Domin dole ne in ga kalar ɗan ko da uban waye yo kama." Edi ya saki murmushin takaici yana basar da zancen da faɗin, "Haka ne Gwaggo, za mu juya gobe da wuri in ji Daddy." Gwaggo ta jinjina kai ta ce, "Allah shi kai mu goben lafiya." Ya amsa yana sake limshe idanuwansa. Daidai da fitowar Najima daga cikin kicin ɗin, hannunta ɗauke da plate ɗin noodles. Har ta ƙaraso ta ajiye masa plate ɗin ya kasa ɗauke idanuwansa daga dubanta. Ta sunkuya ta ajiye masa tana faɗin, "Gashi yayi Edi." Edi Dukku ya dube ta cikin ido yana sake jin wani irin azababben feelings a kanta. Cikin wani irin sanyin murya ya ce, "Okay, thank you." Najima ta dube sa da sauri jin kalmar godiya daga bakinsa. Domin wannan shine karon farko da ta yi masa abu ya gode mata. Ta ɗan limshe manyan idanuwanta ta fara takawa domin barin wajen. Ya bi ta da wani mayen kallo yana mai da dubansa kan Gwaggo wacce ta yi zuru tana kallon sa. Ya wayance da faɗin, "Gwaggo, yau duk ban jin daɗi ne. Na kasa cin wani abincin kirki. Shi yasa na ce ta dafa min wannan. Kin san ta iya dafa shi sosai." Gwaggo ta jinjina kai tana ayyana wani lamari mai girma a cikin zuciyarta. Ta dube sa tana ɗan taɓe baki ta ce, "Ai ka san Najima ba ta da ƙiwan shiga kicin, ba kamar waɗancan shashashun ba ne su Nabila." Edi ya ɗauki plate ɗin ya fara cin daddaɗan indomi ɗin wanda Najima ta wadata shi da kayan lambu ta saka ɗan liba kaɗan a ciki. Sai wajen ƙarfe 10:30 ya baro side ɗin Gwaggo ya nufi wajen Momi. A can ma ya daɗe suna magana akan haihuwar da hidimar da ya dace ya yi a matsayinsa na uba. Ya baro side ɗin yana jin wani irin ƙunci a zuciyarsa, domin shi idan za a biye masa ma ko son ganin Hanna da bebin nasa baya yi. Misalin ƙarfe 9:30 na safe, Najima ta fito daga wanka. Cikin sauri-sauri take goge jikinta da tawul, saboda tun 8 na safe Gwaggo ta shaida mata cewa da su za a je ganin bebi. Cikin wasu rigar half gown da straight skirt na atamfar Julius Holland ta shirya. Ɗinkin ya yi masifar amsarta tare da fidda kyawun sura da cikar halittarta. Atamfar red ce wacce aka yi wa adon manyan zane da sea blue and milk color. Sosai kalan ya haske black skin ɗinta, ya yi mata kyau matuƙa da gaske. Gashin kanta ta sharce ta ɗaure shi daga can ƙasa domin ba ta da wani ɗaurin da ta iya murza shi ya zauna a kanta irin ture ka gatsiya. Turarenta ta fesa daga ƙarshe ta ajiye kwalbar tana kallon kanta a jikin madubi. Ita da kanta ta san ta yi kyau sosai a cikin kayan. Har za ta ɗauki mayafi kafin ta fita, sai kuma ta ajiye ta fice haka nan domin yin kalaci kafin su Anty Safiya su iso, saboda tare za su tafi da su zuwa Kanon su ga bebi. Gwaggo ta samu ta kammala karyawa tana shirin komawa cikin falo ta zauna ta sake yi mata sannu tana faɗin, "Sannu Gwaggo, bari in yi sauri in ci abinci." Gwaggo ta dubi Najima ta ce, "Kai masha Allah Najimatu, kin yi kyau cikin wannan kaya. Ke kam shigar atamfa na miki kyau, amma ke kin fi son dogayen riguna." Najima ta yi murmushinta mai kyau ta ce, "Gwaggo, ina son sakawa. Kawai dai riga da siket irin haka suna takura ni ne shi yasa." Gwaggo ta yi murmushi tana sake jinjina kunya irin na Najima, domin ta gane me take nufi da takuran da take cewa suna mata. Najima ta ce zuwa wajen cin abinci tana juyo yadda Gwaggo ke sake kwarzanta kyawun da ta yi cikin kayan. A hankali take cin lafiyayyen wainar shinkafar fari ƙar, ya yi daɗi da taushi sosai saboda ta bawa ba ƙaramin iya yinsa ta yi ba. Tana ci ne tana shan kunun tsamiya mai kyau wanda ake yi wa Gwaggo dakan hannu na garin kunu. Wayarta da ke ajiye gefe guda ya fara ringing. Ta kai dubanta bisa allon sikirin ɗin wayar.
Tana ganin sunan Hanne da ke yawo a kai. Ta yi receiving call ɗin tana kai wayar kunne. Suka fara magana cike da barkwanci da ɗokin juna kamar koyaushe. Suna maganar Najima na ci gaba da yin kalacinta. Kuma dukkanin hankalinta ta mayar akan wayar da suke yi ne. Saboda magana ce suke akan shirin bikin su Hannan da ya rage saura watanni kaɗan suka rage. Hankalinta ya ɗauku sosai akan wayar da suke har bata ji ƙarasowarsa wajen ba. Sai da wannan sassanyen ƙamshin nasa ya doki hancinta. Ta dago manyan idanuwanta da sauri ta sauke a kansa daidai lokacin da nashi idanuwan suka sauka a kanta shi ma. Ta janye nata da sauri tana jinjina azababben kyawun da ya yi cikin wani filtex material na maza sky blue wanda ya yi masa mugun kyau. Shi ko Edi Dukku kasa janye nasa idanuwan ya yi akan Najima saboda irin kyawun da ta yi a idanuwansa. Ya kai zaune domin fara buɗe kulolin abincin da ke wajen. Ita kuma ta miƙe domin barin masa wajen saboda ta ƙoshi. Da wani irin murya a dake cike da ba da umarni ya ce, "Dawo ki serving ɗina, Naj." Yadda ya faɗi sunan nata da wani irin salo, sai ta ji zuciyarta ta yi wani irin kaɗawa. Ta ce da Hanne cike da narke murya, "Hanne, ba ni mintuna 5 in ɗan gabatar da wani aiki. Zan kira ki mu ci gaba da magana, please." Daga haka ta yi cutting call ɗin tana satan dubansa. Idanunsu suka haɗu waje guda. Ta yi saurin janye nata, murmushi na ɗan ƙwace mata. Na gani irin hararan da ya dalla mata. Cikin murya can ƙasa cike da ‘yar shagwaɓa ta ce, "Yaya Adnan, ina kwana? Ya su baby? Duk na ƙosa mu je in ga ko da waye kama." Edi ya sake tsura mata ido, yana jin wani irin yanayi na sake bin jinin jikinsa. Cikin wani irin tone ya furta, "Za ki serving ɗina ko sai yunwa ta yi min lahani?" Najima ta dube sa da sauri tana faɗin, "Sorry, yaya Edi." Ta janyo plate ta fara serving ɗinsa, tana jin tasirin idanuwansa da ke yawo a kanta. Duk yadda ta motsa kallonta yake, yana sake jin ƙaunarta mai girma na sake narkar da zuciyarsa. Ga wani irin sassanyen ƙamshinta da ke sake narkar da shi a wajen. Ta tura plate ɗin gabansa tana faɗin, "Gashi, yayan Nasirini." Adnan ya harare ta yana mamakin yadda take kiransa da sunan ko a jikinta. Ta miƙe a hankali ta fara takawa domin barin wajen. Har ta kusa shigewa cikin falon ya maido ta ta hanyar kiran sunanta. Ta dawo da baya tana ɗan zumbura baki domin ta san da wuya ba wani aikin zai sake sanya ta ba. "Da wannan kayan kike nufin zaki fita?" Ya jefa Najima tambayar yana sake tsare ta da manyan idanuwansa. Najima cikin halin ko in kula ta ce, "Yayi Edi, wani abu shigar yayi? Ko kayan ba su da kyau ne? In sauya wanda suka fi su tunda gidan 'yan gayu za mu." Edi duk da yanayin salon maganarta da sanyin murya take kiɗima sa, sai ya ɗan limshe idanuwansa tare da buɗe su a kanta. Ya ce, "Ina tambayar ki, kina tambaya ta, Naj. Are you stupid?" Najima ta sake zumbura baki ta ce, "Ka yi haƙuri, ai na ji kana tambaya ta ne, na ɗauka ba su da kyau ne kayan. Ɗazu ne Gwaggo ta ce in dinga saka atamfa, suna min kyau." Ta ƙare magana tana kallon kanta da kanta, tana jin wani irin nishaɗi na kama ta, tare da ɗokin son su isa ta ga bebin. Edi ya zuba mata idanuwansa da suka limshe, ya ce cikin dakewar murya, "Kar ki kuskura ki saka gyale. Matuƙar da waɗannan kayan zaki bi mu. If not kuma sai dai a yi tafiyar babu ke, okay?" Najima ta dube sa a narke kafin ta shagwaɓe murya ta ce, "Zan saka, yayi Edi. In dai hijab ne zan saka, amma gaskiya ba za a yi tafiyar babu ni ba. Domin na ƙosa na ga baby da mamansa. Na san zai yi kyau sosai ko da waye kama a cikin ku." Yadda ta yi maganar fuskar ta na haskawa da wani irin murna da fara'a. Sai Edi ya ji kamar ya janyo ta yi kissing wannan ɗan ƙaramin bakin da ya iya fiddo kalamai a natse. Ya nuna mata hanya yana ɓalla mata rara ya ce, "Wuce ki je ki sako hijab ɗin tun yanzu, ki kuma ci gaba da biye waɗancan yaran, za ki sha mamaki. Stupid girl kawai." Najima ta yi gaba tana faman mita a zuciyarta da kiransa da masifaffe. Amma can ƙasan zuciyarta ɗoki da zalama son ganin gudan jininsa ke ɗawainiya da ita. Anti Safiya suna isowa ba da jimawa ba. Dadi ya ce duk a fito a wuce da wuri, domin baya so a yi dawowar can yamma. Mota biyu za a yi saboda su Baba Ali da za a yi tafiyar da su. Hakan ya sanya Dadi cewa Edi ya tuƙa motarsa tare da 'yan matan, su kuma sai Shaidu ya driving ɗinsu gaba ɗaya tare da su Momi da Gwaggo. Da yake babbar mota ce mai cin mutum takwas, sai kasance Momi da Dadi na seat ɗin farko, Gwaggo da Anti Safiya na back seat, sai Baba Ali a front seat. A cikin motar Edi Dukku kuwa Nasrin ce da Nabila tare da Aisha suka riga Najima shigewa back seat. Hakan ya sanya ta dole shiga front seat lokacin da ta ƙaraso wajen motar tana faman zumbure baki da jin haushin sanyo hijab ɗin da ya sanya ta yi dole. Ko.
Ko kaɗan bata so sanya hijab ba, domin ganin yadda su Nasirini kowa ya ci ado ya yafa mayafinsa abin sha'awa. Ita ko tana sako mayafin ya maida ta dole dole ta sanyo hijab, domin yayi rantsuwa ba za ta bi su ba in dai mayafi za ta saka. Suka ɗauki hanya, Najima na faman jin haushi da zumbure-zumburen baki, saboda zamanta a kusa da shi a front seat ɗin ba ƙaramin sake kunna zuciyarta da jin zafin sa yayi ba. Shi ko Edi Dukku wani irin nishaɗi yake ji na zamanta a kusa da shi. Ga daddaɗan ƙamshinta na sake nutsar da zuciyarsa da haifar da zazzafan feelings a kanta. Ya dinga satan dubanta ta madubi yana kallon yadda time to time take zumbure baki. Ita a dole haushinsa take ji don ya hana ta saka abin da ranta ke so. Sun yi nisa sosai a tafiyar, wayar da ke hannun Nasirin a backseat ya fara ringing. Nasirin ta miƙa mata wayar tana faɗin, "Naj, Amran ne, wai anya kuwa ba son ki guy ɗin nan ke yi ba?" Najima ta waiwayo ta amsa wayar tana dalla Nasirin harana, ta ce, "Ko ba so ba, ke wallahi Nasirin kina da damuwa, kawai muna mutunci ne domin yana min abin kirki sosai, kuma yana da ƙoƙari da son ganin ya ganar da wanda bai gane ba." Ta kai ƙarshen magana tana receiving call ɗin, ta kai kunne. Cikin sanyin muryarta da ke gauraye da 'yar shagwaɓa take amsa call ɗin. Gabaki ɗaya ta sanya Edi Dukku a cikin wani mugun yanayi, saboda yadda zuciyarsa ke masa tsananin zafi. Ji yake kamar ya fizge wayar dalla mata mari, domin yanayin yadda take amsa wayar Amran ba ƙaramin ɓata zuciyarsa ta yi ba. Najima na kammala amsa call ɗin ta saci dubansa fuska a cisune, ya kuwa watsa mata wani mugun kallo kafin ya miƙa hannunsa kai tsaye ce, "Give me your phone." Najima ta dube sa ido buɗe. Za ta yi magana ya daka mata tsawa ya ce, "Ba ni wayar ki na ce, idiot." Ta miƙa masa wayar da sauri tana ji zuciyarta na sake rufewa da ɓacin rai da tsanarsa mai zafi, domin ta tsani a dinga mata tsawa kuma ko a gaban waye. Ya amsa wayar a fusace ya kashe ta baki ɗaya ya jefa ta a cikin aljihunsa. Motar ta ɗauki shiru, kowacce a cikinsu na saƙa wani abu a zuciyarsa, musamman Nasirini da tunani ya fara haskawa a cikin zuciyarta game da yadda yayin nasu ke nuna ikonsa akan Najima. Ta dan saki murmushi tana sake satan dubansa da ganin yadda ya haɗe fuskar nan babu alamun rahama. Waƙar da ya kunna ne ya kore shirin da motar ta ɗauka. Ita dai Najima tunda ta jingina jikinta da jikin seat ɗin bata kuma yin motsi ba. Gabaki ɗaya ya gama ɓata zuciyarta da wannan tsawar da ya yi mata, domin bata ga dalilin da zai dinga mata tsawa akan amsa call ba, don kawai shi ya siya mata wayar. Time ɗin da suka isa cikin garin Kano, direct asibitin da Hanna take suka nufa, domin tuni an tura masa da address ɗin. A tare da su Daddy suka faka motocinsu a ƙawataccen harabar kamfan ɗin da aka tanada domin yin fakin motoci. Suka firfito ga baki ɗaya, kowanne na jin ɗan gajiya a jikinsa na zaman mota. Najima ita ce ta fara ɓalle murfin motar, Edi Dukku ta fice a fusace. Ya bi ta da kallo yana jin wani irin abu na mamaye zuciyarsa. Su Nasirin suka fito su ma suna dariyar yadda Najiman ta yi ɗin. Nasirin ta dubi Nabi da ita ma ke ƙunshe da dariya a bakinta. Ta ce, "Sis, ko dai yayi Edi san Naji ya fara ne. Ke kin ga yanayin kallon da yake mata kuwa? Ga irin kishinta da yake nunawa. Gaskiya akwai ayar tambaya. Zai yi wuya ba mun yi ram da zuciyarsa ba ne." Ta ƙare maganar tana sakin dariya ƙasa-ƙasa. Su ma Nabi da Aisha dariyar suka yi suna haɗa baki wajen faɗin, "Wallahi da hakan zai faru ma ba ƙaramin dacewa da juna za su yi ba." Nabiyu ta ci gaba da faɗin, "Ma ga ƙarshen aji da girman kan nasa da yake wa 'yan mata. Domin dai Naj ba ɗauka za ta yi ba. Musamman yadda nake hango tsanar halayyarsa a cikin idanuwanta. Ko baki ga yadda ta fice a fusace ba ne, kamar za ta tashi sama." Nasirin ta sake yin dariya ta ce, "Na gani sarai, ke dai mu zuba ido kawai mu ga yadda wasan za ta kaya tsakanin su. Amma akwai dirama idan ta gane son ta yake, domin ba ƙaramin tsoronsa da jin haushinsa take yi ba. Kin san Najima ba ta son mai girman kai da wulaƙanci." Suka dinga tattauna maganar a tsakaninsu suna biye da su Daddy da suka riga yin gaba har suka shiga ciki. Da Hajiya Halima suka fara cin karo daga waje, ta fito domin tarbar su. Ta tare su da tsananin fara'a tana musu sannu da zuwa cikin nuna zallar farin cikinta. Daddy Turaki da ya fito daga wajen likita ya nufo su da fara'a, suka cafke hannu da aminin nasa suka yi musabaha. Ya dubi Baba Ali ya ce, "Barka da zuwa mutanen Lagos, ashe kuna garin dama." Baba Ali ya amsa da fara'a yana faɗin, "Mun iso jiya Alhaji Turaki, ashe jika na zai yi kiran gaggawa. Allah ya albarkace sa, ya raya mana shi cikin addinin Musulunci." Gabaki ɗaya aka haɗa baki wajen amsawa da amin. Daga haka suka nufi ɗakin da Hanna ke kwance tare da ɗan bebinta da ya fara samun kyakkyawar kulawa. Najima ita ce kan gaba wajen isa wajen da aka ajiye bebin a killace daga ɗan nesa da gadon da Hanna ke kwance. Ta zuba wa bebin idanu daga cikin ɗan gadon da aka ajiye sa.
wanda ke rufe rub, sai an ɗaga net ɗin saman ake iya ganin fuskar bebin sosai a zahiri. Hajiya Halima da su Gwaggo suka ƙaraso domin ganin bebin, wanda ko kaɗan likita bai ba da umarni a fara jagula sa da yawan ɗauka a hannu ba. Ɗaya bayan ɗaya haka suka dinga ganin bebin, suna komawa gefe guda suna santin kyawunsa da kwarzanta kamanninsa da Yaya Edi. Har mai gayya mai aikin ya ƙaraso wajen domin ganin gudan jinin nasa. Najima sam ta kasa matsawa ta bashi waje domin wani irin ƙaunar bebin take ji na huda jinin jikinta. Gabaki ɗaya kyawunsa ya gama tafiya da ita, kamar yadda ita ma Aisha ke faɗin bebin ya yi mata kamar a ba su su tafi da shi can Lagos. Murya can ƙasa ya dubi Najima ya ce, "Bar nan wajen." Ta dago manyan fararen idanuwanta ta dube sa a narke ta ce, "Please Yaya Edi, a ciro min shi na ɗauke sa, ba zan iya jagula sa ba. A hankali zan riƙe sa kaji." Ta ƙare maganar a shagwaɓe tana kallon sa cikin ido. Ya maka mata rara yana faɗin, "Baki da hankali ko? Baki ji me aka ce ba ne? Doctor ya ce kar a fara jagula sa." Najima ta ɓata fuska ta ce, "Bari ya zo doctor ɗin, ni dai ba za mu tafi ba sai na ɗauke sa. An yi mana pic tare. Ina son babies sosai, suna bani sha'awa, domin ban tashi na ga inna da wani baby ba. Ni kaɗai na tashi bani da ɗan uwa ko ‘yar uwa." Ta kai ƙarshen magana cike da nuna alhini da jin tausayin kanta, wanda hakan ya taɓa zuciyar Edi Dukku matuƙa. Ya harare ta yana matsawa sosai zuba bebin nasa idanu. Kafin ya rankwafa ta saitin kunnensa na dama, ya yi masa huɗuba. Wani irin masifaffen ƙaunar bebin yake ji na kyakketa jinin jikinsa. Bai taɓa tunanin zai ji ƙaunarsa hakan ba, sai gashi yana yin ido biyu da shi, ya ji duk duniya ba abin da yake so da ƙauna sama da shi.
Ina matan da mazajensu suke wulaƙanta su, wato ba su damu da su ba, sannan kuma suke wulaƙanta su, su nuna musu su ba kowan kowa ba ne. Ko kuma matan da mazajensu ba sa ba su lokacinsu sai dai na matan waje. To uwar gida, buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni, ga wata sabuwar mallaka da muka zo muku da ita. Mai suna baƙar mallaka. Ita wannan mallakar ana yin tsarki ne da ita. Idan har kika yi tsarki da ita sau ɗaya, to kin mallake mijinki a tafin hannuwanki. Idan kika sake yin tsarki da ita a karo na biyu, to kin masa baƙar mallaka wanda babu wata macen da zai kalla a duniya a matsayin wata ‘ya mace. Babu wata mace a gabansa idan ba ke ba. Idan kuma kika yi tsarki da ita a karo na uku, uwar gida, duk macen da mijinki ya kusanta, to gabanta ya mutu, ya tashi, ya daina aiki. Wato gabanta zai lalace gaba ɗaya. Idan kuma kika yi mai kankat, wato a karo na huɗu kika yi amfani da ita, to duk wata ‘ya mace a duniya da mijinki zai je kusanta, to zai koma ba namiji ba, wato gabansa ba zai taɓa yin aiki akan wata ‘ya mace ba idan ba ke ba. Wannan mallakar mun yi ta ne kawai saboda matan kawai da mazajensu suke neman mata a waje. Sannan kuma sharaɗinmu shi ne ba ma ba wa mai kishiya, saboda matuƙar mai kishiya ta yi amfani da shi, za ta cutar da kishiyarta, domin kuwa duk lokacin da mijinki ya kusanci kishiyar taki, to gabanta zai lalace. Don haka sharaɗinmu ba ma ba wa mai kishiya. Amma ga wanda ba ta da kishiya, za mu ba ta domin ta kare martabarta da kuma darajar aurenta. Duba da yanayin zamanin yanzu da matan waje suke ɗebe wa mazajenmu hankali su hana mu samun kwanciyar hankali a cikin gidanmu da kuma zaman lafiya da mazajenmu. Da haka uwar gida, in dai har kin yi amfani da wannan baƙar mallakar, za ki zamo tauraruwa a gurin mai gidanki, sannan zai dinga tattalinki, ya dinga kallonki tamkar gwal. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 070 45 76 76 86, ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 090 31 81 06 24.